Bai saba kaiwa wannan lokacin ba. Gaskiya.
Hello? Salamu alaikum. Ah, Lubna. Lafiya ƙalau. Duk kuna lafiya? To, Adamu? To, ina ya ce miki ya tafi dama? Har yanzu? Ina ya ce miki ya tafi dama? To, Ubangiji Allah ya sa mu ji alheri. To, shikenan. Sai Allah ya kai mu, amma ba komi dare ya dawo ki sanar da ni. Yawa komi dare ya dawo ki lalabe ni a waya ki gaya min mu ji lafiya ko ba lafiya ba. To madalla sai da safen. Allah ba mu alheri. To wannan yaro ina kuma ya tafi? Allah ya sa mu ji alheri. Allah shi kyauta.
Ina ya shiga?
Kaga malam, na faɗa maka ba inda zaka je. Ni kuma ba baiwarka bace da zaka sa ni gaba ka ringa min surutu. Ka ji ko?
To tunda baki yi abinci ba, ai dole in fita waje in je in nema. Ko zan zo na kwanta haka ne sassaƙa na aka yi?
Ban yi abinci ba? Ai faɗa ma ne na yi abinci, baki na yi a gidan nan. Suka zo na ba su abinci suka ci. Akan me zaka ce mu akan cewa zaka fita? Ba zaka fita ba wallahi, kana fita daga gidan nan. Kafa na kafan ka, ba yadda zaka yi ka fita. Ni ina nan a cikin gidan.
To naji, da kika ba baƙin abincin me yasa baki sake dafa wani ba?
In dafa wani? Ba zan dafa ba, ni ba baiwa bace ba.
Assalamu alaikum. Yawa, na gajiya. A'a, ba ma tare da shi gaskiya. Eh, ina gida a yanzu haka. To shikenan.
Nan kuma wata banzan ce ta kira ka ko? Dama na faɗa ma, fitan da kake so ka yi da biyu ne kake so ka fita, shine ka wani kafe wai akan cewa zaka je ka nema abinci. To wallahi kafa na kafan ka, ba yadda za ka yi ka fita, ina nan a cikin gidan. Wallahi kana fita da kai za mu fita.
To dai ba wata ce ta kira ni ba illa Lubna, matar abokina Adam, kuma ƙawarki. Me wani abun damuwa a ciki? Kira na ta take tambaya ta cewa muna tare da Adam, na ce ba ma tare, ina gida a yanzu haka. To ko me wani abun damuwa?
Wata Libna.
Lubna, Lubna, Lubna.
Adam, daga ina kake?
Ya baki shiga ɗaki kin kwanta ba kika zo kika kwanta a nan?
Adam, daga ina kake? Baka saba kaiwa wannan lokacin ba.
Daga inda kika aike ni, ina tambayar ki kuma kina tambaya na?
Ya haƙuri, san da zuwa. Ka san ku yanzu ƙarfe nawa? Ƙarfe 2 fa da fa wani abu.
To menene in ƙarfe 2 da wani abu sai me?
To abincin fa?
Na ƙoshi.
Baka ka fara cin abincin.
Da me na me kika dafa?
Na yi doya da kwai kuma da ti.
Kai, Allah wajen naka ya lalace. Wai ke dan Allah Lubuna ba abin da kika iya sai doya da kwai da ti kullum. Haba da Allah.
Ba haka ba ne ba. Na yi ƙoƙarin in canza maka abinci, to ina tsoro kar ka makara ne tunda na ga kwanan nan da sassafe kake fita. Na san kana
Kin ga da Allah dakata, wannan ba hujja bace. Lokacin da kika idar da asuba, me yasa baki tashi kin preparation abin da zaki haɗa mun ci ba?
Amma ai ka san jiya ban yi bacci ba ko?
Wannan kuma laifin ki ne. Na riga na gaya miki ko a waje zan kwana, ba zaman ki nake ba, zama na kike, ko a waje zan kwana ba ruwan ki, kwanta kiki bacci.
Amma ka san dole in damu da kai saboda kai mijina ne.
Kai. To ni zan tafi, dan ba zan tsaya jin wannan shirman naki ba.
To ba za ka ci abincin ba?
Wa, na yi latti, ba zan zauna kuma ki ƙara sa na yi latti. Ka san me yake ban mamaki da kai? Kai kenan kullum haɗa shayi a ofis. To wannan ya kamata ka tattara ka kama shago, sai a ɗauka baka da mata goro ne kai. Ya kamata ka dinga fa karya a gida. Bai kamata kullum sai ka zo ofis a ce za ka karya ba.
Adam kenan. To ya na iya. Harkan matan ne yanzu ai sai a hankali. Gaskiya ban samu matata yadda nake so ba gaskiya. Abubuwan ba sa tafiyan min daidai.
Ku da kuka bar su suka zama sai a hankali, dole ka ce sai a hankali. Ka ganni nan ni ba wani sai a hankali. Ta ya za in sassauta mata ni kuma da baya ta zo ta ki bani sassaucin? Ai ba zai yiwu ba. Ka ga fa ni ko wallahi matata ko abinci ta yi duk daɗin sa nuna mata nake babu daɗi. Kuma duk abin da ta yi wai don ta burge ni, ta burge ni amma zan nuna mata bata burge ni ba saboda kawai a zauna lafiya ta ji tsoro na.
To amma ka san wannan matakin da ka ɗauka kuskure ne?
Kaga gani ga wane ya isa wane tsoron Allah. Abin da na ga mata suna wa sauran maza ni ba zan bari matata ta mun. Yawwa. A guje zan bi ta ba wani haƙuri da zan yi.
To amma da ni ne na samu mata kamar taka, ai da ba ni da wata damuwa. Ba ni da wani tashin hankalin rayuwa. Ni fa a yanzu babban ƙalubale na a cikin rayuwa matata ce.
Lullubin biri ne wallahi. Wallahi lullubin biri ne, rabu da su kawai ni dai zan ci gaba da gasa su wallahi. Kayan nan da nauyi suke. Kina ji ko Lubuna, da Allah ki wanke mun su sannan ki goge mun su da kyau da Allah. Saboda wancan karan da kika wanke mun, wallahi abokanai na sun ce ba su fita ba. Kina ji na?
Insha Allah za a wanke a goge.
Yawwa, kuma takalman nan nawa na cikin ɗaki, da Allah ki tabbata kin ɗebo su gabaki ɗaya. Ki wanke su sannan ki goge su. Kin ji ko?
To shikenan, amma sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Kin ga dakata, kar ki ce aiki ne miki yawa.
Ba haka nake nufi ba, ba haka zan faɗa ba.
To menene?
Man da nake wanke takalma ne ya ƙare.
Wannan mai sauƙi ne. Jiya na so yana nan a gefen kwabobin takalmin. Kin gane inda nake ajiye takalma? Na sa man a gurin, ki ɗauka ki amfani da shi. Da Allah kar ki zauna nawa, ki tashi da Allah ki abin nan. Kin ji ko?
To shikenan.
Sai na dawo.
A da lafiya.
Ke ce Lubna, duk abin da ka shuka wata ran shi ne za ka yi girba. Maganar iyaye mu dinga ɗauka, kar su ce e mu ce da su a'a. Lubna, ki ji tsoron Allah, ki ringa bin maganar iyayenki. Komai su ce da ke ki ce musu to ba saɓawa. Shi zai zamto yaƙi.
Oh,
Malam, zai tafiya, ina jin tafiya zan yi amma ba mai nisa ba ne da rai.
To,
Masha Allah, ina jin ba nisa, za mu je mu dawo.
Mala, ina son zan je gidan su Lubuna.
Na? To lafiya.
Na yi waɗansu mafarke-mafarke ne ban ji daɗin mafarkin ba, nake son in je in ga lafiyarta.
To ai ba sai kin je ba.
To,
Ki addu'a. Idan mutum ya mafarki ko me ya gani a mafarkin ya tsaya ya addu'a.
to, to, to shi ke,
In ma shiri ne sai Allah mai alkhairi.
to shi kenan, to shi kenan.
Ki addu'a ba sai kin je ba. Ya zama ki.
Kada in je ɗin kenan.
Ki bari sai na dawo.
To shi kenan, to shi kenan.
Addu'a ta isa. Insha Allah ba ku.
A da lafiya, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa a dace.
Amma Allah sa na dawo. Amin. Amin.
Allah ya sa wannan kiran na alheri ne. Kawai Alhaji ya ce ga gida na baka, mu je mu tare a gida, mu huta da wannan wahala. Allah ka shiga lamarinmu, Allah ka shiga lamarinmu. Ya tafi ko Allah ya kiyaye malam. Ah, da mun ji daɗi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ye, manyan baki. Sai yau ma kenan.
Ba gara ne ma ina kawo miki ziyara? Ke da baki da zumuncin? Kin gagara ki tashi ki je gidan mutane, ai gara ne nake ina zuwa miki.
To kin ga ya haƙuri yanzu dai shiga ciki ina zuwa. Bari in matsa wannan. Kin ji? To shi kenan.
Sai da zuwa.
Sorry ƙawata na bar ki ko? Kin tada ni ina ta faman aiki.
Abin naki yana bani mamaki. Wai yanzu shikenan yanzu ke a gidan nan baki da abun yi daga ki ɗauka wancan ki wanke ki ɗauka wancan ki aje. Wai ni kam tambaye ki mana. Ke a gidan nan kin zama baiwa ce? Yanzu ba wanke na tare da ke kike yi. Gaskiya ni abu
Ƙawata. Ai dan na bauta wa mijina ba laifi ba ne ba. Kuma ai gani nake aure ibada ne. Duk abin da na yi lada zan samu. Ni fa a gani na kenan.
Haka ne su aure nake. To tambaye ki haka bautan ya ce? Wai shi auren haka ya ce? Idan kai auren ka zo gidan miji shikenan sai ka zama baiwa? Baiwa fa kika zama a cikin wannan gidan. Ki duba yadda kika koma dan Allah in tambaye ki haka kika zo gidan? Abin da yake wallahi yana bani mamaki.
Dan na bauta wa mijina ba laifi ba ne ba. Ki yi haƙuri fa amma.
Ai ni zan baki haƙuri. Dan na gani ce ma na zo ina ta miki shishige a cikin lamarin ki. Ai kin ga malama. Dama na dama na so in gaishe ki na ga abin naki ya fara wuce gona da kan gani kin ga tafiya ta.
To ba ki zauna ka miki ruwa ba? Don Allah ki zauna. To ki gaida gida.
To ni da haji.
To na bauta wa mijina ai ba laifi ba.
Yawa Adamu an fito.
Allah.
Dama ina so in yi wata magana ne da kai.
To Allah ya sa lafiya Hajiya.
Akan yarinyar nan mai ɗakin ka.
Hajiya ko ta gaya miki wani abu ya faru ne?
Ah, ba wani abu ta gaya min ya faru ba. Ni dai ina tambayan ka ne dai kuna zaune lafiya ba wata matsala?
Lafiya ƙalau wallahi.
To alhamdulillahi. Sai dai in ƙara yi wa Allah godiya tunda kaga yarinyar nan 'yar mutunci ce. Ƙara godewa Allah nake da ta zama sarakuwata. Kaga ga mutunci, ga karrama mutum, ga ladabi, ga biyayya. Dan Allah ka kare mata mutuncinta.
In Allah ya yarda zan yi ƙoƙari Hajiya.
Saboda ɗan yau sai da jan kunne.
Shikenan ba wani abu.
Ba komai.
To bari in zo in koma ne.
To ka gaida gida, ka ce ina gaishe ta. Allah ya tsare. Allah ba da sa'a.
Sai an jima.
Yau.
A gaskiya Maryam, irin abubuwan da kike min a cikin gidan nan gaskiya ba na jin daɗi. Yanzu a ce tun da muka yi auren nan ni ba zan ɗorar da wata rana ƙwaya ɗaya wacce na ji daɗin aure ba. Me amfanin wannan?
Ki sani cewa shi fa auren nan ibada ce. Amma tsakanina da ke ba wata biyayya, ba wani girmamawa, ba wani da ɗan kalami. Ko da yaushe ke kenan faɗa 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 faɗa. Ko yaya ne muke magana sai ki hantare ni. Wannan ba daidai ba ne. Kuma na samar da wannan yanayi ne domin ko za mu samu fahimtar juna ni da ke da kuma daidaito na tunani. Saboda da na yi tunanin cewa je in gaya baba. To amma sai nake ganin cewa wala Allah ta iya yiwuwa idan na samar da yanayi irin wannan ne muke nasiha ko za ki yadda. Sai ka ce mu kaɗai ne ma'aurata a unguwar nan? To shi kenan da za ki faɗi wannan maganar abubuwa da magidanci yake ta ina na gaza. Ban kasa kawo abinci gidan nan ba. Sannan ba ki rasa sutura ba. Duk wasu abubuwa na buƙata ba abin da ba na miki. Me yake kawo irin wannan abubuwa ne?
Nan kenan ka sa ni gaba kana mun faɗa. Masifa kake ta mun tun da ka zaunar da ni kana ta mun faɗa. Wai nan yanzu nasiha kenan kake mun? Ko faɗa?
Ba magana faɗa ba ne, nasiha nake yi miki. Kuma ki a kanki kanki, ki yi tunani da hankalinki da ƙwaƙwalwarki. Ke kanki kin san irin abubuwan da kike min ba daidai ba ne.
To da kake cewa akan cewa bana faranta ma, bana da dama, kai yi mun kake? Kuma da kake ce zaka je ka gaya wa baba, to ka je ka gaya mishi mana.
In je in faɗa masa?
Menene din ka je ka gaya wa shi baban?
Haka kika ce?
Haka na ce. Wani ya ce zai je ka je ka gaya mishi mana, to sai ne. Ba ka sa mutum gaba ka ringa mishi masifa.
To bari ki jin gaya miki, ni ne mijinki, kuma ni za ki bi ki samu aljanna. Matuƙar kuma aka san haka, to wallahi tallahi wuta za ki shiga. In dai baki mun biyayya ba wuta za ki shiga.
Ka je ka faɗa mishi.
To shikenan.
Ba za a yi ɗin ba.
Shikenan.
Lubuna, me kike yi?
Na?
Me kike yanzu?
Eh, na gama breakfast ne kuma ina so ina goge ma takalmi ne.
Ok. Aikin da na sa ki jiya kin tabbatar kin yi daidai babu kuskure a ciki?
Eh, ko ba wanki da gugan nan ba.
Ƙwarai wanki da guga da na sa ki.
Ban gane me kake nufi ba ne.
Ba ki gane ba ko? Idan kin gama ki biyo ni ɗaki za ki gane me nake nufi. Ki zo.
A'a.
A ki zo ba ki gane ba za ki gane.
Shiga uku.
Allah. Saboda tsabar kin rena ni Lubuna, ki duba. Na baki saboda ba kya so ki yi. Daman tunda na baki na ga kina zumbura baki. Kin san nawa na sayi wannan shaddar?
A'a. A'a, wallahi, wallahi ba da gangan nai ba.
Eh.
Ka ban wankin ne kuma da na yi wankin ina gugan. Ban san dutsen yayi zafi ba. Shine sai na.
Ba ki san yayi zafi ba. Yanzu hannunki zai yi zafi dole ne ki fuskanci hukunci.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba.
Ai idan mutum ya yi laifi a hukunta shi tsuguna.
Wallahi ba da gangan ne.
Ki tsugu. Ina ai yaro baya laifi a bar shi ba hukunci ban hannunki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ki ban hannunki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Gobe in sake baki wanki. Ke ko kara na ajiye a gidan nan wallahi in ban ce ki tsallaka ba kika tsallaka. Sai kin fuskanci hukunci. Haka kawai. Ke ni fa ba irin namijin da ake rena ba ne wallahi.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To da a ina ne? Yau kina lafiya?
Lafiya kana.
Ina shi man Balan?
Yana lazimi.
To ki gaya masa ya katse lazimi, yayi bako.
In ce waye?
Ke baki san kowa ni ba?
Bai gaya min ba.
To ni ne Alhaji Audi duniya ba hutu.
To.
Mamallakin wannan gida da kuke ciki kuke haya. Shine nake son ya fito, kun taɓo ni. Na gaji da irin wannan abin da kuke yi.
Aba Alhaji, ina aka taɓa yin haka? Ai na sani.
Auda kin sani ke tambaya waye ne?
A'a to ai jama'a tasa ce da yawa.
Ki koma ki je ki ce ya katse ya bar abin da yake ya fito. In kuma ba haka ba na rantse da Allah. Ai gidana ne. Zan tusa kai ciki.
To ka yi haƙuri don Allah.
To an ƙi a haƙura. An ƙi a haƙura ke. Wai ke ba kin ce matarsa bace ba?
Matarsa ce ni haƙiƙa.
To shi bai gaya miki yanda nake ba? Ko salon ya faɗi ya mutu ya haɗa ni rigima da ke?
To, mu ma Allah ka hore mana. Inda ya baka mu ma Allah ya bamu.
Ai Allah ai ba naku ba ne ku kaɗai. Illa dai kawai baki ya danganta da irin yanda za a roƙi Allah. In baka iya roƙon Allah ba sai kai ta dawur dawur a waje ɗaya. Kana da faɗa rami kamar kana haƙa rijiya ana cewa yaya, kana cewa eh akwai ci gaba bayan rami kake.
Haka ne, roƙon ma kuma kala kala ne. Amma dai ai Allah ɗaya ne, shi kuma ake roƙo.
Ai ba hana ku ne ba, amma akwai matakai da ake bi ake kamun ƙafa. Saboda haka ta iya yiwuwa ku ba ku san hanyar da za ku kama ƙafa ba ne ba. Shi yasa ko da yaushe in an zo sai ku riƙa surutun kuna cewa ƙasa tana cikin wani hali. Saboda kun saki Allah, kun saki manzan Allah, kuna ganin wani ƙato shine zai fitar da ku daga cikin halin da kuke ciki. Mu da muka kama Allah gashi nan muna ganin abubuwa daidai gwargwado. Shi ma wanda kuka kama din, shi ma Allah ya kama, kuma ku sake shi ku kama Allah. A? Wannan yasa ku talaka kuke nema ku riƙa rena mu ne, kuna ganin ba mu da mutunci, ba ku ganin girman mu, ba ku san wace irin wahala muka yi muka tanadi abubuwan da muke taimaka muku ba. Amma ko da yaushe babban bakin cikin ku, babban tashin hankalin ku, ganin mu muna da taro, muna da sisi. To ki kiyayen.
Alhaji, ka dubi tsaba idona da girmana da komi kana gaya min wa'annan munanan kalamu, lalle baka da mutunci daga dukkan alamu.
Ke tsohuwa bari in gaya miki, bari in gaya miki, yaro yana bayan uwa tashi. Tunda har Allah ya hore min abin da zan sai gida in sa ku kuna haya a ciki, to ni ne sama da ku. Ko akwai gyara?
Masu kuɗi dai ba imani gare su ba.
Masu kuɗin? Wai ke tsaya zaki ki gaya magana ne ko kai Bala?
Bari in kira.
A?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, man Bala. Ba gaisuwa ce ta kani ba.
Amma ai gasa mai kuma da ruwa maza ka maka.
To ruwa maciji ne sa ran? Ni magana na zo akan batun maganar kuɗin hayata. Waya kake so in yi da kai ne? Shin har zaka zo kana mun tari tun daga ciki?
Ba garin yaya. Ni kai da gidanka amma haba Alhaji, wani kalma ma ba ta dace da kai ba. Garin yaya. Alhaji kullum na tashi a gidan nan na fita. Kokari na samu kuɗin hayan nan ka biya ka. Tun da ka shiru ba a biya ba. Wallahi Alhaji babu kuɗin ne. Wannan rayuwar yanzu Alhaji kowa fa ya san me yake cikin.
An kiyaye hankalin. Kai in kana so ai a hankalin yara nawa na turo? Yara nawa na turo? Ai sai ka ɗau kuɗi ka bayar. Ni ba kunya nake ba, ko ma sai daga murya kowa a makauta ya ji.
Gaskiya ne, to abin da za a rage. Ka ga gida wannan ɗaya ɗaya bayan ɗaya da wannan kana su da yawa. Kai mun afuwa. Ai mun uzuri.
Da Allah Bala, da Allah dakta. Kar ka mai da ni sha sha mana, kar ka mai da ni ban san abin da nake ba. Ba gidaje ne ni? Dan irin yawon yawon da na yi a duniya, ka san irin wahalar da na sha? Ka san irin wahalar da na sha? Duk jihohin nan babu inda ban kewaya ba. Dan in ga na mallaki irin wannan abubuwan, gida nawa na mallaka? Kai kada kanka za ka nemi ka dora min hawan jini?
Alhaji Alhaji ai ta magana tunda kai ba maka wata mummuna ba. Na san me nake ciki. Kuɗin nan na samu zan kai maka. Ai mu haƙuri da Allah. Insha Allah zan nemi su.
Bala, bari in gaya ma wani abu. Wallahi, ka yi ƙoƙari yau yaushe?
Yau Laraba.
Yau Laraba ko? To kai ƙoƙari kafin wata Laraba, sati guda kenan. Ka tabbata kuɗi na haya na gidan nan sun zo hannuna.
To shi kenan.
Idan ba haka ba zan turo kafinta duk zai ɗaye kwanukan nan.
Kai da gidanka Alhaji. Ai mu haƙuri, zan kawo kuɗi. Da kai na mako zan kawo da hannuna ba komai. Kuma ka Alhaji, abin da ke gudu ka san mutane fa yanzu akwai shaidanu a cikinsu. Kasfa a zuga ka a ce saboda kawai ba sa ƙaunar a ga maza ta ga.
Mambala?
Eh?
Ni zaka ce ana ziga ni?
Yi mutane ba ai shaidanu na mutane.
To da sati ɗaya na gaya mako?
Eh.
Wallahi na rantse da Allah ka yi ƙoƙari ka bar man gidana nan da kwana 3. Ina gaya maka tunda ka ce zugo na aiki, ina gaya maka idan nan da kwana 3 ta yi ba kaga da iya kwano ko za a ɓare da dukan tsiya zan sa ka bar gidan nan, ina gaya maka tunda ni ba ɗan iska ba ne ba, kuma ba a banza na tara kuɗin nan ba. Mutane ba ku san yadda aka yi aka sha wahala aka haɗa kuɗi ba.
Wato shi da mutum ba da kuɗi wato kawai kare ma ya fi shi saboda kai arziki ka san kuɗi haka ke gaya mun kai yawo. To Allah ne ma ya motsa bakinka kake so ka gaya mun abin da kai ka samu kuɗin. Gida dai kamar wannan aƙalla kana da guda 20 ya kai ka same su dan mummurutu dama shi ai abin da sa da Allah sa ka ba dan gudun magana ba wallahi da na gaya maka baka da kaji wayo billahi la ilaha illa kaga Alhaji kai ma bai ji ba.
Malam, da za ka shiga ɗaki kuma ba lafiya?
Ai zalai ta tsune gizo ba ta wuce koki. Wannan mai gidan fa shi ne fiye zuwa nan gidan. Zance ki na kuɗin haya kuma ke ma shaida ce. Kuɗin nan dai a yanzu ba su a ƙasa. Na gaya masa gaskiya, na gaya masa gaskiya. Ya fitittike ya ce shi ba san wannan magana ba. Duk inda ake kuɗi a samu a bashi. Shi saboda kawai shi kuɗin kawai sani bai san mutunci ba. To amma ya ce ya bani sati guda. Da ya bani sati guda kuma take a lokacin sai ya canza maganarsa. Sai ya dawo kwana 3. In ya dawo kwana 3 in ba kuɗi wannan kwanan duk zai cire shi gidansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam, ai bacin tafiya kama da ka fita, Lubna ta bugo waya.
To me take?
Sai na ce mata dai ta daɗa haƙuri.
To shikenan insha Allah wannan kamar ya wuce ya gama. Ai abin Allah ne.
A ina?
Yanzu da aiki ma zan shiga na fasa. Yanzu zan fita waje. Shugaban ƙungiyar na direbobi dama can alƙawari ma ya mun. To zan koma yanzu. In an samu mota ta tukawa a bani. In babu ma sojan haya sai yi. In Allah da ma mutumin nan ko ya fa zai ji. A cikin wani kwanaki uku in Allah ya buɗa aka samu kuɗin yana zuwa shiga shi ba shi kenan ba.
Da iko. Allah ya sa a dace malam.
Ya ƙara tsiyarsa.
Allah ya sa a dace.
Amin ya Allah bari jan gani.
Mu kuma Allah ka warware mana, Allah ka hore mana.
Amin ya Allah da bai. Ke kwata za ka riƙe ba kamar an biya an gama.
Babu komai, Allah ka bullo mana da hanyar arziki.
A to shi kenan mun gama komai.
Ki ba mu kuɗin mu na halali.
Amin amin ya Allah.
A da lafiya malam, a da lafiya, Allah ya kiyaye kai jama'a.
An ba shi yau.
Allah. Allah ka shiga lamarinmu. Allah ka dubi halin da muke ciki. Allah ka warware mana wannan matsala, ka sa malam ya fita a sa'a.
Chairman, da fatan ba za ka ƙosa ba. In dai kai na zo gare ka, kai ma ka tabbata abin kama bai.
Haka ne.
To chairman gaskiya ba wai na ƙosa ba ne ba, amma dai ni na san me nake ciki. Wannan zama da ke a gida zaman da ɓaro, zama ba mota. Kai ma ka san in dai direba yana da yadda zai yi, bai zauna a gida ba chairman. Na zauna na haƙura. To fa amma abubuwa sun cunkushe a gidan nan na rasa yadda zan yi. Daga wannan sai wannan da wato chairman in zan gaya maka abin da yake kan nawa na kan chairman ba ka ɗauka ba. Ni san me nake ciki. Dan Allah ya taimaka min a samu mota. Ni buri na ma shine in ba a samu mota ba chairman a samu koda sojan haya ya ishe ni. In dai samu ne son ɗin wasu abubuwan wasu kuma sai na haƙura ba duka ba chairman. Ya Allah ya taimaka min.
Ba matsala. Ai muna sane da dukkan ƙorafinku kuma akwai irin waɗanda suke a ƙasa. To mun yi riga mun ɗan lullubuta list ɗinsu.
To,
Duk wanne ya zamanto cewa yake ciki, za ya zamanto cewa mai kiransa mu gaya masa.
chairman ba fa ƙila yi ba. Na yadda amma dai ni da ka san me yake damuna ɗin. To gaskiya ba za ka sani ba. Ni san me ke damuna. Ni fa yanzu chairman idan muna tafiya a hanya ni kana ba na ma san cewa A ina ma nake zance fa nake ni kaɗai kan ma ku ci ka kusan in ba da larura ta mutum ba shi da yadda zan yi ga abubuwan da kuma za ka yi ba da maka su ca min wannan rayuwa sai a hankali ba da Allah ne dai ba da maka zan yi ba, amma dai duba duk yadda za a yi dai ko kurkura aka samu nan zuwa yanka ba ta ishe ni sai in rage.
To ka sani cewar a matsayinka na babba mai shekaru da yawa, ni ma ko mai shekaru da yawa, ba zan yaudare ka ba kuma ba zan zamanto cewa ma ƙarya ba.
Yawwa, haka ne, gaskiya ne. A ba ban kawo haka ba.
In sha Allahu wannan list ɗin da muka yi na wannan ya zamanto suke neman wannan motoci, sunanka ya fito, za mu kiranka.
Yau yau wannan ciki. Alhamdulillah, to shi ke da
Ai shi ne zaman taron na taimakawa.
Haka ne,
Wannan lamari namu na ƙungiya ta Union tana taimakawa duk ɗanta ne.
haka ne. An mun sani cewa mun ba shi sani ba, an mun sani.
Yawwa, saboda haka za mu taimaka in sha Allahu, abun yana fitowa za mu maka, za mu kiranka, mu sanar da kai.
To Allah taimaka. To ba ku cewa to shi kenan, ba ku shi kenan.
Shi ne ci gabanmu. Yawwa, a daɗa yin haƙuri, bari in gani ina ɗan wani abu.
To sai na aka bai ba ku Allah ko to shi kenan.
A'a, a'a, ga shi ka ɗan baiwa iyalinka ko? Eh, ko ɗan wani abu ne ga 'yar 3,000 sai a ɗan siyo ɗan abu.
To shi kenan. To na gode, na gode.
Yawwa, yawwa.
Za ka fita ba? Allah sarki. To Allah ya tsare, Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin amin.
Au, ka ga na manta. Ka kusan an sa ranar bikin 'yar gidan Gwaggo Zuwaira?
To, har lokacin ya
Wallahi yanzu haka ma saura wata 2. Shi ne na ce bara in tuna maka in gaya maka saboda kai ma ka kawo gudunmuwan naka ko?
Kin ganki, ke baki damu da komai ba, amma dai ki ji cewar ƴan uwana za su yi wani abu kin fara maganar gudunmawa gudunmawa. Ke dai ayi wa mutane ɗawainiya.
To idan ban da kai, idan har ban damu da harkar ka ba, da harkar wa kake son in damu? Ai ƴan uwanka nawa ne. Abin da ya shafe ka ya shafe ni. Ni ban ƙi a ce kullum kana abin da zaka dinga samun lada ba. Shine babban farin ciki na. Don haka ina son in ga kana abubuwan da zaka samu lada. Ka ba ma dai abin da ya kai ka wa ɗan uwa abu zumunci ba ƙaramin abu ba ne. Wannan shine zumunci, kuma ka dinga abubuwan da zaka dinga samun lada.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Babu laifi.
To.
Sai na dawo.
Allah ya tsare. A siyo mun tsaraba.
Ki sun abin da yake cikin gidan nan in kuma ba ni zan ƙara surutu kaina.
Bye bye.
Haba malam, wannan wani irin abu ne in tema hon ka abin nan hanyar wucewa ce? Ina tema hon salon ka jaza mana masifa?
Ban sani ba. Kai Habu, Habu, zo mu tafi.
Haba malam, haka ake yi?
Subhanallah. Subhanallah.
To Alhaji, an gode.
Ba komai.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin amin.
Allah ya amfani zuri'a.
Likitan ya faɗa min cewar babu komai. Insha Allah zai samu sauƙi. Babu wani abu internal tare da shi.
To an gode Alhaji.
Kuma insha Allah zan dawo.
To na gode. Allah ya kiyaye hanya.
Hajiya, Allah ya ba shi lafiya.
Na'am.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin. Allah ya kiyaye.
Allah ya ƙara lafiya. Amma amin amin.
Allah ya kiyaye. Yaro kuma da dukkan alamun ka wannan ya fito cikin babban gida. Wanda zai yi wannan abu yanzu har gida ya fito daga cikin babban gida kuma ya yi tarbiyya, an masa tarbiyya mai kyau. Daga shi ina tausaya mana. Allah ya masa albarka, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kiyaye hanya.
Alaikum salam. Lafiya lau. Na gajiya. Na gode ko? Alaikum salam malam. Sannu fitowa.
Yawo.
Sannu fitowa.
Ni ba ne. Assalamu alaikum.
Na gajiya. Gidan lafiya?
Lafiya.
Ya yara?
Mun gode Allah.
To Allah ya ƙara sutura.
Wannan wannan kenan.
Sannu. Ya ƙarfin jikin nan?
A shi ya Ya lafiya alhamdulillah.
To Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Wanda zo.
Wannan ƴar wajen ka ce ita ma?
Eh.
Iko Allah.
Ita kaɗai Allah ya bar mu, akwai yayyanta maza duk sun rasu.
Allahu akbar. Ita kadai.
Ita kaɗai Allah ya bari.
Masha Allah. Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Allah ya musu albarka.
Amin amin.
Akwai mota da za a kawo daga America cikin motoci da na oda.
To. Na'am.
To sun ce wasu za su zo satin da zai shiga.
To.
Insha Allah sai na ce to bari in faɗa maka tunda na zo site.
Eh.
Na bullo nan sai na ce to bari in sanar da kai lalle ka zo office a satin da za a shiga mota za ta zo.
Madalla.
Sai ka fara amfani da ita.
Ikon Allah.
Har Allah ya sa kai ma ka mallaki taka.
Madalla. Madalla kuwa yayi. A ai amma sai ne aiki amma kenan. Eh, nan daga gargara hakku na tuka tantan har tanu ma fa na kaga da tanki da mai da wannan dogayen nan duk ba na je kudu da su.
Wato har ka tafila ma za ka iya ja kenan.
A inda inji mai juya ba ne da stiyari Allah ya hore mishi.
Iko Allah.
To madalla, na gode Alhaji, na gode. Allah saka da alheri. Ikon Allah kai lallai.
To ai ba laifi. Allah ya ƙara lafiya.
Na gode Alhaji.
Allah ya iya mana. Eh. Ai sai ma da na yau nisa a shi ba abin nan da yawa a cikin na.
Alhaji A Alhaji ba haka.
Wannan sai ai ce bane.
Ai dama dai dama abinci dama shi ta abinci ake. Ka kawo abinci gidan nan. Ka sake kawowa. Haba Alhaji. Sai ka ce
Abinci ba za a daina kawo abinci gidan nan.
Ya isa ba komai.
Yanzu aka fara kawo abinci gidan nan.
Ba
Amma idan ba karɓi kuɗin nan ba ba zan ji daɗi ba fa.
To Alhaji ai wannan.
Ba zan ji daɗi ba in ba karɓa ba. Wannan menene ai kunya ma na ji ban ma san cewar ba su wuce dubu kaɗan a cikin ba.
Ba komai. Na gode.
Allah ya iya.
Abu na gode.
Allah ba mu sa'a.
Allah ka
Har yarinya ta karuwa na sha.
Yawa to ai to ai muka ba hanya.
Eh, ina na je side da Allah kuma uzuri ka. To. To babu laifi. Eh, Allah ya iya.
To na gode.
Eh, Allah ya albarka. Ai yara kam masha Allah ka. Sannan ki da ƙoƙari. Kina shan wahala, kina da ƙoƙari. Ko dai ko ba komai kwanan nan ya kamata a kawo miki kanwa ta ci gaba da take aiki.
Kanwa kamar yaya ban gane ba.
Wanda ya shigo gidan baki ke gaba da ita ba?
Ba kuma Allah ya kawo ta lafiya. Allah sa abokin zama ce. Bari in je in kawo maka abinci.
Ta zo kenan ba wani. Gidan lafiya. Wato na dawo kan wani abu mai muhimmanci.
To.
Eh, iri na gani a gidanka nake so. Eh, yarinya idan har dai ba wani wanda aka yi wa alƙawari to ni ina da interest a kanta.
Madalla. To alhamdulillah. Dama dai Alhaji ni ba tsari na ba ne ma ya yarinya to gaskiya ba na yi. Sai an je musu na aure yake ba su dama. Ciki zai da take babu kowa a ciki. Kuma Alhaji Allah mutuwa amma akwai a ciki. Kamar kai da kace kana buƙata ai da kai za a yi sai aure.
A Ina ai zancen a ce an yi alkawari da wani a ce za a fasa, ai ba daidai ba ne.
To gaskiya ne.
Alhamdulillah dai, tunda dai an ce dan ba kowa.
Eh, a ba kowa ciki. Yanzu ma ba dan ta je makaranta ba da sai ku gaisa. Eh, amma ba komai.
To babu laifi.
Insha Allah, eh.
Na dawo sai na sadu da ita.
To ma to ba ba komai, to sai ka dawo.
Eh.
Mutum ta gara ba to shi ke ba komai. Alhamdulillah. Samu
Allah a gaida su.